Ba saɓani sallah ta inganta, hatta waɗanda yake sirrin jayar da maganar Ibn al-Qasim din kiyasi bisa wanda yake halifa. Kaga wanda yake halifa duk inda ya je, ko da shekara yi yana tafiya, rabansa da gida a ce irin tafiya ta da ya kai tafiyar shekara guda, amma dai ya samu ko da ran nan da ya je ana juma'a zai huce, ya samu ya limanci, shine ma abin gabatarwa. Ashe kenan wanda yake jagora babba sai zama shine kenan ma a haƙo da a ce shi ya fi kamata da ya limancin kenan, wanda yake jagora ne babba. To
الثاني الجماعة.
a sharaɗi na biyu na sharaɗin ba da juma'a, cikin wato sharuɗan da juma'a ba ta inganta sai akwai su, sai sun cika. Al jama'a, jama'a.
الجماعة. وهي غير محدودة.
Wahiya jama'ar da juma'a za ta inganta da su gairu mahadudatin, gairu ɗin labari ne, labarin mubtada ne, wahaya ɗin mubtada, gairu mahadudatin ba a bar iyakan cewa ba ce, ba a ce mutum 40 ba, ba a ce mutum 100 ba, ba a ce mutum 400 ba, ba a ce mutum 1000 ba, a'a.
بعدد مخصوص.
Da wani adadi wanda yake abin keɓanta, ba a iyakance ta da wani adadi wanda yake abin keɓanta ba, wanda zai zamo da za a rasa ɗaya daga ciki sai a ce juma'ar bata inganta ba, a'a, ba wannan adadin. Balla budda to menene?
ولكن لا تجزئ منها الثلاثة.
Sai dai mutum uku ba su isa tsaye da juma'a ba, mutum uku ba su isa su tsaye da juma'a ba, ko a mutum huɗu, mutum huɗu ba su isa tsaye da juma'a ba.
ولا الأربعة. ولا في معنى ذلك.
Wala ko abin da yake wa mafi ma'ana zalak, da abin da yake cikin ma'anar wannan, mutum shida, mutum bakwai, mutum takwas, tunda cewa aka yi ana son mutanen da sun isa su riƙe gari.
وما في معنى ذلك.
To in aka duba irin abubuwa da ɗan adam yake buƙata zuwa gare shi kafin ya samu zama, a ce ya zauna yau sai ya zauna inda yake ɗin nan ya wata ɗaya, ya wata biyu, ya wata uku, ya wata shida, ya shekara ba tare da ya je wani waje ba. Kaga yana buƙatar abubuwa da yawa, yana buƙatar noma saboda abinci, yana buƙatar misalan mahauta saboda maganar nama, yana buƙatar masaƙa saboda tufafi, yana buƙatar maɗinka, yana buƙatar maƙera, yana buƙatar wanzamai, ya duk irin waɗannan sana'o'i da yana buƙatar magina. To duk waɗannan sana'o'i ne wanda sai da su ne mutum yake samun zama. Inda mutane za su taru ko su nawa ne, masalan a ce ba maɗinki a cikinsu, to ko yaushe ko tufar wani ce ta yage ba ma sabuwar yake so ba, kaga wato sai an yi tafiya kenan, sai ya je wani waje ko ya yi aiki an masa, kaga zama bai samu ba, ya samu zama wanda ya kamata ba. Ko kuma a'a ba makera, yana buƙatar wani abu, kuma makeran wato iri iri gwargwadon yadda rayuwa take buƙata a sannan, irin makeran wato abubuwan da ake buƙata a wannan zamanin. Ba wai ana magana cewa a sai masu kera fatanya ko abin nan kawai, a'a, abin da rayuwa take buƙata a sannan. In rayuwar ta sauya ta zama a'a tafiya ma duk ana yin ta a mota ne, to kaga irin masu tada motar da makamantansu panel bita duk makera ne, duk sun shiga cikin makera, ana buƙatar su, rayuwa ba za ta tabbata ba sai da su. Ko masu kula da dabbobi, to haka ba masu kula da motar, makanikai da sauransu, duk ana buƙatar su kafin juma'a ta zamo ta wajaba. To
بل لا بد أن يكونوا عددا.
bari ba makawa su zamo ƙidaya ne
نعم، تتقرى بهم قرية.
da gari zai iya zama da su, za su iya biyan buƙatar kansu, ba za a ce yau ana tafa ana neman waye zai ƙira ba, gobe ana tafa ana neman waye zai saƙa, ina za a siyo tufafi wanda za a ya zama duk waɗannan an same su. To
مستغنين عن غيرهم.
masu wadata daga waninsu,
نعم، آمنين على أنفسهم.
masu amincewa bisa kawunansu, kaga kuma wato sai sun zamo suna da ƙarfi kenan, da bayan kula da sana'o'in sai sun zamo suna da ƙarfi kuma na yaƙi, wanda shi yasa duk waɗannan aka ce wajibi ne, farilla ne akan musulmi duk su kula da su. Saboda idan ya zama wato a cikin jama'ar musulmi ba an ce lalle akan kowa lalle ne sai ya iya kome ba, amma dai a cikin jama'ar musulmi a samu waɗanda suka iya duk abin da ya zamo za su buƙata zuwa gare shi. Idan ba a samu wanda za su iya, wanda suka iya ba, to dukkaninsu sun yi zunubi. Kamar yadda duk abin da yake faru kifaya, kaga idan ya zamo ba a same shi ba daga cikin jama'a, to duk jama'a sun yi tarayya a cikin zunubi. Amma an samu waɗanda yake sun iya, wanda za su iya biyan buƙata, to.
To shikenan ba wanda ya zunubi, su kuma wa'annan da suka iya ɗin kaga sun samu lada. Shi yasa amma ake cewa ma idan sun yi da tsarkakewa da niyya kyakkyawa, ladan da za su samu a cikin wannan abin da suka tsaya da shi ɗin, gashi dai cewa sana'a ce, neman abinci ne, amma kuma ladan da za su samu ya fi ladan ma da za su samu a kan zuwa da abin da yake faru aini.
نعم.
In sun yi shi wato da niyyar kishin musulunci da kishin musulmi, cewa kai ya zama musulmi suna buƙata ga wani abu ya kai su ga yin mu'amala da waninsu, abin da ba a so ko abin da addini ya zo da cewa ku tsaya, ku tsaya da kanku, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil hayli tuhibuna bi aduwakum wa aduwallah.
نعم.
To
وهذا العدد شرط
wannan adadin da aka faɗa sharaɗi ne a fil ibtida'i, wakacin da za a fara juma'a.
الابتداء إلى
Ba a fara juma'a sai an samu mutanen da jama'a za su iya zama da su, wato wanda za su tsaya musu da manyan sana'o'i da ake buƙata gare su yau da kullum. Lafid dawami, ba an ce in aka fara juma'ar to masalan idan da makeran garin mutum biyu ne sun isa, kuma duk abin da ake nema a garin na kira sun isa. To amma in suka yi tafiya kuma misalan juma'a ta zo yau duk kuma ba ɗaya a cikinsu, sai a ce ai juma'a bata inganta ba, tunda ai sai da makera, an ce sai da makera, ko kuwa wanzaman garin uku ne, an san ana buƙata, amma kuma sun wadatar duk abin da aka ce wanzami zai su ukun nan sun isa su yi a garin. To kuma dan ya dace cewa ga juma'a ta zo kuma duk su ukun ba sa nan, bayan da can an yi juma'ar da su, da su aka fara juma'ar, amma wannan juma'a ta zo ba su, to ba za a ce juma'a ta ɓaci ba, juma'a ta inganta don cewa babu su, amma da farko sanda za a fara dole sai da su, idan ba su ɗin juma'a bata inganta ba. To
فإن انفضوا من خلف الإمام
idan jama'a da suke koyi da liman a sallar juma'a duk sai suka watse daga bayan liman,
وبقي منهم 12 لسلامه،
mutum 12 suka wanzu, wato namiji 12 suka wanzu a cikinsu, domin nan da aka ce 12 ana nufin maza balagaggu wanda juma'a ta wajaba a kansu, ba mata ba, kai ya zama a ciki akwai mata, tunda mace juma'a ba ta wajaba a kanta, kai ya zama a cikin 12 akwai yaro ƙarami wanda juma'a ba ta wajaba a kansa, kai ya zama akwai bawa, kai ya zama akwai matafi. A baƙi na wanda halin kasancewarsu sun ci gaba da zama tare da liman, sun ci gaba da wanzuwa tare da liman lissalamihi har zuwa ya sallama, to sallar ta inganta, juma'ar ta inganta. Ashe a jurewa a tafiyar juma'ar adadin da yake shine karanci mutum 12 a bayan liman, saboda su ne wanda suka wanzu bayan annabi sallallahu alaihi wasallam wakacin da yake wato ana cikin huɗuba, ayari suka zo da kaya, to duk jama'a suka fita don tare ayarin nan sai mutum 12, wanda wasu malaman sun ce mutum 12 nan da suka saura wato al'asharatul mubashsharuna bil jannati ne, mutum 10 nan ne da aka yi wa albishir da aljanna, sai kuma Salmanul Farisi, to wata ruwayar aka ce sai Bilalu, wata ruwayar kuma aka faɗi waninsa. An ce su wannan 12 su ne suka ci gaba da zama bayan annabi sallallahu alaihi wasallam har annabi ya gama huɗuba. A sanda wannan ƙariya ta afko ana fara yin sallar juma'a ne sai an yi sallah sannan a yi huɗuba, amma tun daga wannan sai aka mayar cewa to a fara yin huɗubar ma sannan a yi sallah, a fara yin huɗubar sannan a yi sallah, domin wato a nuna ƙarfin halartar huɗuba, cewa halartar huɗubar juma'a abu ne mai ƙarfi ƙwarai. Don wayansu sun tafi, akwai a malamai wanda suka tafi zuwa cewa dama wanda bai samu huɗubar ma bai samu juma'ar ba. Akwai wanda suka tafi kan cewa wanda bai samu huɗubar ba yayi juma'ar, to juma'ar nan ta isan masa dai daga azuhur, ba a cewa sai ya yi sallah azuhur, amma ladan juma'a kan bai samu ba, saboda sauraron huɗuban nan a muhimmi ne a addini. Illa iyaka wato su kansu masu huɗubar kuma su limaman wato kamata ya su san ko a sa wa'anda yake sun san me ya damu musulmi a sannan, ba kuma masu bambaɗanci ba, ba masu ƙoƙarin cewa sai sun dace da abin da masu jagoranci masu mulki suke so ba, ba kuma wanda su abin da za su sa a gaba su zagi kowa ba, a'a, wanda dai sun fahimci ainihin abin da musulunci yake buƙata a wannan wakacin, a wannan ranar, shine kan gaba.
Ya zama su bayyana wa mutane don wato mutane su faɗaka, kamar ita juma'an nan, huduban nan da ake ji ta juma'a kamar ba da wato wani guideline ne cewa wannan satin ku jama'ar musulmi ga abin da ya kamata ku sa a gabanku. An ɗora ku akan tafarki cewa yanzu kaga abin da muka fuskanta, mun fuskanci kaza, mun fuskanci kaza, mun fuskanci kaza, kuma a tsari na musulunci wanda mu muke kai ga yanda ya fi dacewa mu bi. Shikenan sai kowa ya dawo gida ya ta aiki har zuwa wata juma'ar kenan. Amma ba wai a ce a huɗu ba za a ringa yin wadda wata Allah an rubuta ta kamar shekara 500 ko 600 ko 700 da ya huce ba, a'a. Inda so samu ne wato ya zama an samu duk inda ake yin juma'a a samu limamai wanda yake za su iya zama su rubuta hudubar da kansu, su rubuta abin da ya damu musulmi, ba tare da ƙoƙarin bambaɗanci ga masu shugabanci ba, ba kuma tare da ƙoƙarin cewa su sun sa a gaba sai sun zagi wani ba. A'a, su yi ƙoƙarin da shiryar da musulmi kan abin da yake wajibinsu a wannan wakacin. To,
وإلا فلا.
wa'illa idan ya zama ba su kai mutum 12 ba, fala, juma'a bata inganta ba. A wannan halin juma'a bata inganta ba. A irin nan ne akan ce wato a ƙa'ida a sallah, idan sallar liman ta ɓaci shine mafi yawa sallar mamu take ɓaci, in ba wa'yansu wurare wanda yake an togace ba, kamar waje 11, wasu ma suka ce a sun kai 14, wa'yansu suka ƙara biyu ma suka ce sun kai 16, wa'yansu ma suka sake ƙara biyun suka ce sun kai har 18 wuraren da sallar liman za ta ɓaci ta mamu ba ta ɓaci ba. Salatu muqtadin dunan lazi bi hikita da fi harfi ai faltagatazi. Sallat sahat salatu muqtadin, sallan mai koyi, sallan mamu ta inganta dunan lazi bi hikita da banda sallar liman. Sallar liman ko ta ɓaci fi harfi ai, a cikin abin da aka yi nuni zuwa gare shi da harafin ai, wato 11, gurare 11 wanda Zarkani yake cewa waƙa annaha ahada ashara kawkaban qad yassara Allahu lil faqiri jam'aha. Wa'annan sanin su kamar taurari ne 11, wato tara su da fahimtar su kamar wani abu ne aka ba mutum babba a rayuwa, kamar irin yadda aka ba Annabi Yusuf ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam cewa ya ga taurari 11 su ne masa sujjada. To waƙa anna ahada ashara kawkaban yake cewa qad yassara Allahu lil faqiri jam'aha, Allah ya hore min in tara su. To ya kawo wayannan guraren 11. To kaga a al'ada dai a ka'ida idan sallar liman ta ɓaci sallar mamu ta ɓaci, idan sallar mamu ko ta ɓaci sallar liman ba ta ɓaci ba. To amma a wayannan guraren 11 ko 14 ko 16 ko 18 sallar liman ita kaɗai ta ɓaci, sallar mamu ba ta ɓaci ba. To kuma akwai 'yan wa'yansu gurare 'yan kaɗan da aka ce sallar mamun idan ta ɓaci sai ta bayi zuwa ɓacin sallar liman. To ɗaya daga cikin guraren shine a nan inda yake sallar juma'a ce, ya rage mutum 12 suna bayan liman, shikenan suna nan su 12 nan suna bayan liman har aka yi sallama, kowa yana bisa sallarsa, sallarsa ta inganta, to duk sallar ta inganta da ta liman din da ta mamuma. Amma da ɗaya daga cikin su fa sallarsa za ta ɓaci, misali ɗaya daga cikin su arwalarsa ta warware, shikenan a nan kuma ya jawo ɓacin sallar juma'an nan hatta ga limamin da kuma sauran 'yan uwansa mamumai, tun da yake mutum 11 ba su isa su cika sallar juma'a ba ko mutum 11 bayan liman. To kamar a nan ɓacin sallar mamu ya jawo ɓacin sallar liman kenan, ya zamo akasi. To alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim.
الثالث
To na uku, wato daga sharaɗin inganci, sharuɗan inganci na juma'a.
الجامع.
To sharaɗi na uku wanda juma'a ba ta inganta sai da shi, shine aljami'u, masallaci wanda yake jami'i, masallaci wanda yake jami'i.
فلا تصح في غيره.
Sallar juma'a ba ta inganta a masallacin da ba jami'i ba. In aka yi sallah ta juma'a a masallacin da yake ba jami'i ba, to wannan juma'ar ba ta inganta ba.
ولا على سطحه.
Hakanan kuma ba sallar juma'a ba ta inganta a rufin masallacin jami'i.
Wanda ya hau ya zama masallacin jami'i yana da sama, to sai wani ya hau ya a saman, to shi ma wannan juma'a tasa bata inganta ba.
نعم. ولا في بيت قناديله.
Hakanan kuma sallar juma'ar ba ta inganta a ɗakin fitilinsa, ɗakin fitilin masallacin. Da can yadda ake yi, wato in aka yi masallaci kamar haka, to sai a yi tagogi nan, nan ma a yi tagogi, sai a yi ɗakuna ƙanana, a kunna fitila a wa'annan ƙananan ɗakuna, ya zamo hasken yana shiga cikin masallacin daga tagogin nan, daga wa'annan ƙananan ɗakunan da ake yi a jikin masallacin, a nan ne inda ake kunna fitila, ba a cikin masallacin ba. Sai ya zamo hasken yana shiga cikin masallacin ne daga wa'annan tagogin ƙanana da aka yi. To idan wani ya shiga cikin wannan ɗan ƙaramin ɗakin da ake kunna fitilar ya sallar juma'a, shi ma sallar juma'a sa ba ta yiwu ba, sallar juma'a tasa ba ta yiwu ba.
Kamar ɗakunan da ake na hasumiyar nan kenan, na ga ana masa ƙofa.
To kamar ɗakunan hasumiya su ma ai idan mutum ya hau saman ya sallah juma'a sa ba ta isa ba. Ko kuma masalan aka ce a yanzu an yi wani waje wanda za a sa kamar janareto a jikin masallacin, wani ya shiga cikin nan ya ce ai shi kenan dum cikin masallaci ne ya sallah, to sallarsa kaga ba ta yi ba kenan, tunda cewa aka yi ba ta yiwa a ɗakin fitilun.
نعم. نعم.
To la'alla kaga ɗakin fitilun ma ai sun fi ɗamfara da masallacin fiye da kama a yanzu a ce za a yi ɗan wani waje saboda kama ajiye janareto haka ko makamancinsa ko, tunda su wa'annan ɗakunan fitilun a jikin masallacin suke, kuma ga tagogi wanda duk abin da ake a masallacin zaka hanga. Amma kuma tare da haka aka ce a sallar juma'a ba ta inganta a cikinsu.
نعم. وفي معنى الجامع في حق غيره رحابه وطرقه والطرق المتصلة به.
To rahabuhu, farfajiyar masallaci, rahabar masallaci, waɗuruƙul muttasilatu bihi, da hanyoyi wanda yake sun kai ga masallacin. To fi ma'anar jami'i, a cikin ma'anar jami'i suke, fi haƙi gairihi, a haƙƙin waninsa. Wato wanda yake ya yi sallah a rahabar masallaci, to shi ma kamar yayi ne a cikin masallaci, amma da sharaɗi biyu, shine saduwar sahu da kuma ƙuncin masallacin, ya zamo cikin masallacin ba inda zai shiga, to sannan ne yake ya isan masa ya a rahaba, ya zamo kuma wato sahun ya sadu tun daga cikin masallacin hannan har rahabar, duk sahun ne, ba inda yake za a iya tsaye da sahu, amma da gangan aka ki tsayarwa. Shi yasa wato wannan magana ce wadda a yanzu ya kamata a kula da ita, saboda yanzu muna wani zamani wanda kowa ya isa kuma yanda ya tsara haka zai yi ba. To amma abu in ya zamo na Allah ne subhanahu wata'ala, ya kamata bawa yayi yanda aka ce yayi din, ba ya nuna isarsa ba. Duk isar bawa, to in ya nuna ta ga mahaluki kamar sa, mai yiwa ya zamo ma ba laifi, ko ya zamo ko da laifin dai laifin kaɗan ne. To amma wannan duk maganar da ake yi a nan ta sallah ce, ta Allah ce subhanahu wata'ala. Shi yasa ba maganar bawa ya ringa ganin ai shi ya isa. Kenan ya kamata ya zamo sahun duk inda yake za ta yi a tsaye da sahu, to a tsaye da sahu. Kar ga inda ya dace a tsaye da sahu wani kawai shi bai da ra'ayin haka, kuma ya isa ya dawo nan ga wajen da za a sauka. Ga irin wannan, wato bisa wannan kaulin kaga zai bayi zuwa cewa sallar duk wanda suke bayansa ya ɓata musu ita, saboda shi ne ya ƙi sada sahun. Amma wato in ya zamo ga inda wannan sahun, ga sahun farko wanda yake bin liman, ga na biyu inda ya dace, ga na uku inda ya dace, har aka cika masallacin haka, aka fara a rahabar ma haka, cewa ana bi in dai akwai damar a yi a gaba, a gaba ɗin ake yi, ba baya ake ba hanto kaga duk sallah ta yi kenan. Amma ya zama ana cikin yin haka, wani an zo ga inda za a tsaye da sahun, shi kuma ga inda yake da ra'ayin zama sai ya zauna, kuma mutane suka ci gaba da binsa, ga inda za a tsaye da sahun ba kowa, kaga ya bayi zuwa kenan sahun bai sadu ba kenan. Kaga wannan sharaɗin da ake faɗa bai samu ba kenan.
Shi yasa wato abin na Allah ne bawa ya rage ji da kai, ba ji da kai ga mutum ga bawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma zai yi ji da kan to ya yi shi ga mahaluki kamar sama, ballantana ko da ga mahalukin ma ba abu ba ne mai kyau, ko so da yawa ba abu ba ne mai kyau, to ballantana kuma in ya zama abin da yake na Allah ne amma ba ya ringa tunanin cewa shi ga fa yanda zai to.
نعم. إذا اتصلت الصفوف.
Shi sufufu shine malam ya ce iza tasalatu sufuf, inda yake rahabar masallaci da kuma duk hanyoyin da yake sun kai ga masallacin suke tsayawa matsayin masallacin a haƙƙin wanda yake ba cikin masallacin ba, shine wato idan sahu ya sadu, sai idan sahu ya sadu waraƙal masjidu ya zama kuma masallacin ya yi kunci, amma lantafaya banda idan ya zama sun koru, in ba kuncin masallacin a wajen a cikin masallacin akwai inda za a shiga a yi sallah, amma haka kawai aka ƙi shiga ko don sauri ko don wani abin nan ko ba a son aiki da yawa me, to wannan kaga ba a daidai ba, ko kuma ya zama sahun bai sadu ba kamar yadda ya gabata gare mu.
نعم. نعم.
Inda yake ba wannan ba wa'annan sharuɗan guda biyu ko ba ɗaya daga cikinsu, to sallar ba ta inganta ba. Wato haka shi ya fi shuhura a masaba. Amma waɗansu daga cikin malaman masaba sun ruwaito ingancin sallar ko da ba wa'annan sharuɗan. Akwai a masaba wa'anda yake sun ruwaito ingancin sallar tare da koruwar wa'annan sharuɗan. Akwai ruwaya daga Imam Malik, Allah da gare shi, cewa idan sahu bai sadu ba aka farar da wani, to waɗanda suka yi haka sun zo da abu maras kyau ƙwarai, amma kuma sallah ta inganta. Kaga kenan wato an munana a sa'a wasu hatis salat, an munana amma kuma sallar ta inganta, ba wai ya kore ingancin sallar ba, sai dai irin wannan ingancin ba ingancin da mai hankali zai dogara da shi ba ne. Domin mai yiwuwa wani lokacin akan ce sallah ta inganta ko ibada ta inganta, abin da ake nufi wanda ya yi ta bai da lada, ladan ibada nan gaba ɗaya bai da ita, amma kuma ba za a ce ya sake ba, ba za a ce ya sake ba. To kaga bawa a ce ya yi aikin da zai tashi a tutar babu, mai hankali zai yadda da wannan aikin da yake yafi kowanne ɗaukaka ma, tun da duk aikin da bawa zai ba irin sallah, sallar nan kuma gaba ɗaya ba irin sallar juma'a. To a ce mutum ya je sallar juma'a ya yi ta a matsayin da za a ce to ya yi ya gama, ba a ce ya sake ba, ba a ce ya rama ba, amma fa kai ya ɗauka an rubuta masa komai a cikin lada. To ka akwai irin wannan ingancin, akwai ingancin da yake to ladan mai yiwuwa an kasa 10 kashi ɗaya kawai za a bashi. Inda daidai aka ce mutum ya munana, to fa ya san cewa wato munana wannan za ta shiga ta ɗiba da yawa cikin abin da ya ƙoƙarin samu na ladan, za ta kashe da yawa a abin da ya yi ƙoƙarin samu na ladan. To shi yasa wato wanda yake mai hankali sai ya kiyaya da abin da yake za a ce wato ya munana irin wannan, ko da za a ce ai sallar tasa ta inganta, kada ya rudu da cewa an ce sallarsa ta inganta ai shi kenan, ai shi kenan, to ai sallar ta inganta. Ai akwai wanda suka ce hakika akwai ruwayar haka a masaba, ko da yake daman ba ita tafi shura ba, kaga ko a muhutasar ya takaita ne akan kaulin da cewa bata inganta ba. In tasalatu sufuf wa raqal masjid lan tafaya ka baitul kanadil, shi sai da ya kawo ma wannan maganar sannan ya ci gaba da kawo magana akan yin sallah a ɗakin fitulu.
الرابع.
To kuma wato da aka ce jami'in sai ya zamo fa wanda yake ginanne, idan ba ginanne ba ne wato kenan bai isa ba. Haka shi ya fi shura a masabar Imam Malik.
نعم.
Da a ce misali za su riƙi jami'in amma jami'in ba ginanne ba ne, to bai isa ba. Hakanan kuma wajen mafi yawan malaman masaba suka ce akalla kada ginin jami'in nan ya zamo ƙasa da irin ginin mutanen garin, kai ya zamo su duk gidajensu suna yin gini dutse, suna ginin siminti gaba ɗaya, amma kuma wannan masallacin su ce za su yi shi na ƙasa, masallacin juma'a a ce za a yi shi ginin ƙasa, to shi ma a wannan halin bai isa ba, saboda Wato ba su yi shi yanda Allah ya hore musu ba, tunda Allah ya hore musu za su yi nasu ga yanda za su yi. To shi ma wannan da yake na Allah subhanahu wata'ala, wanda duk ma shi ya fi ɗaukaka a garin, kamata ya ai su nuna horewar da Allah ya yi musu a kansa.
نعم.
A gina shi matsayin gininsu, kai ya zamo ƙasa da haka.
نعم. نعم.
To a sharaɗi na huɗu daga cikin sharuɗan ingancin sallar juma'a.
الرابع. الخطبة قبل الصلاة.
Kuma wato asali mu a masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, a wato masallacin juma'a lalle ne ya zamo guda ɗaya a gari, baya yiwa ya ƙididdiga, sai ko idan ya zamo akwai larura, kamar ya zamo masallacin da suke ba zai ɗauke su ba, ba zai ɗauke su ba, to wannan dan masallacin ya ƙididdiga ba laifi. Amma kuma irin wannan abu ne wato wanda yake buƙata ga izinin sarki ko izinin hukuma. Sai da juma'a a wato asalin masabar Imam Malik ba abu ba ne wanda yake an bar shi ga jama'a kawai sasakai, abu ne wanda yake wato buƙatar izinin hukuma a kai. Ba a tsaye da juma'a haka. Shi yasa masalan ko da inda yake ba sa buƙatar, ko da yake inda ba sa buƙatar masallacin na biyu, amma da aka yi na biyun sai sarki ya ce to shi a koma na biyun a yi sallah. Ya to wanda duk suka yi sallah a na biyun sallah su ce ta inganta, amma wanda suka yi a wancan din wanda shi sarki ya ce ba ruwansa, to wannan sallar su bata inganta ba. Ashe ana buƙata kenan ga izini a cikin tsaye da juma'a. Ana buƙata ga izini, ba kamar sauran salloli ba ne. Sallar juma'a, tsaye da juma'a yana daga abubuwan da yake ba a yin su ɗaiɗaiwa ba, to ba a ko da jama'a ce, in dai ba wanda yake hukuma, ba wanda yake sarki a cikinsu, to ba za su ce za su farar da ita ba. Dole sai da hukuma ake yin ta, kamar yaƙi ne da makamantansu. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka gani misali kamar a tafsirin Qurtubi an kawo su, wanda za a ce duk wa'annan ba za ta yiwu ba sai da hukuma. To Na huɗu.
الرابع. الخطبة قبل الصلاة.
Al-hudubatu, huduba qabla salati, kafin sallah.
قبل الصلاة.
Wato na huɗu daga cikin sharuɗan ingancin juma'a ya zamo an yi huduba, huduban nan kuwa a yi ta kafin sallah, ba bayan sallah ba, a fara gabatar da hudubar kafin a yi sallah.
نعم. ولا تسوء الخطبة إلا بحضور الجماعة التي تنعقد بهم الجمعة.
Wala tasihhul hudubatu, huduban nan ta juma'a ba ta zamowa ingatacciya illa bi hururil jama'ati, sai ko da halartar jama'a allazina tan ko allati tan aqidu to wanda juma'a take kulluwa da su, sai aƙalla an samu mutum 12 bayan limamin mai hudubar, bayan mai hudubar a samu mutum 12, to sannan ne wannan hudubar ta inganta, sannan juma'a ta inganta.
التي تنعقد بهم الجمعة.
In huduba ta ɓaci, juma'a ma ta ɓaci. Idan hudubar kanta ta ɓaci, to sallar ta ɓaci, juma'ar ma ta ɓaci.
نعم.
To
ويستحب الزينة بأحسن الثياب.
an so yin ado wato halartar huduban nan akwai a malamai a masabar mu ma, a masabar Malikiya, waɗanda yake sun tafi zuwa cewa wato zuwa halartar huduban nan sharaɗi ne babba a cikin juma'a. Shi yasa ba kamar yadda yanzu muke ta ɗauka ba cewa inda mutum ya je ya samu raka'a biyu tare da liman shikenan ya samu juma'a. Abin ba haka ba ne. Wato ita hudubar tana da muhimmanci, saboda an ce ma ai raka'a saboda ita ne, saboda hudubar nan ne aka rage raka'a biyu. Amma sallar juma'a nan a matsayin sallar azahar take ko? To amma saboda hudubar sai aka rage raka'a biyu, ashe hudubar nan tana zaman kamar raka'a biyu ne kenan na sallar. Ashe kamar juzi'i ce babba ta cikin a cikin sallar juma'a, juzi'i ne babba a cikin sallar juma'a. Shi yasa akwai a malamai ma waɗanda yake sun tafi kan cewa wanda ya je juma'a bai ji wani abu daga huɗu ba ba, To wannan bai da sallar juma'a. Cewa dan ya je juma'a bai ji wani abu daga cikin huɗuba ba, to wannan bai da sallar juma'a, saboda duk maganar da ake ta yi ai kaza ai kaza a kanta dan fa a ji ta ne, dan a ji ta ne a amfana da jin nata. Ashe kenan wato lalle ne a kula, kuma saboda ma muhimmancin jin nata cewa aka in ka zo ma ana yin ta haramun ne ka tashi ka ce za ka yi nafila ko, saboda ka tsaya ka saurare ta. Gashi an san misali in ka shiga masallaci ai ana nema kai tahiyatul masjidi, ana nema kai kaza, amma lokacin da ake yin ta cewa aka yi a'a kakkai komi, saboda waje ne wakaci ne na jinta, ka tsaya ka ji abin da ake faɗa. Shi yasa ya kamata wato a yi ta ƙoƙarin faɗakar da 'yan uwa bisa muhimmancin jin sauraron ita juma'a, huɗubar ta juma'a. A yanzu sai a ta samu musamman yara samari waɗanda ma sun je masallacin daga baya ma suke tsayawa su ta harkokinsu ana huɗubar, suna ta hirarrakinsu suna abin nan, saboda su sun zo sallah ne ai. Sai an fara sallar su dan matsa gaba kaɗan, in mata kama ma a nan kawai su ci gaba da bi cewa to ai ba komai. To ya kamata wato ai ta ƙoƙarin faɗakarwa cewa haka abu ne wanda bai dace ba. A huduban nan cewa aka yi a yi mata ladabi a kula da ita. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da aka